Janar Tiani Abdurrahmane kenan, shugaban jamhuriyar Nijar na mulkin soji a halin yanzu. Ƙasar Mali, wanda za a iya cewa ya samu kyakkyawar tarba daga wato 'yan ƙasar da ma hafsan sojojin wato ƙasar ta Mali. Ƙasar dai ta Mali, wadda za a iya cewa Afirka take da ƙarfi na ɓangaren tsaro da kuma wato abubuwan da za a iya cewa suna da dangantaka da Nijar ɗin. Tsakanin Nijar ɗin dai da Mali, yanzu haka ana ganin an fara ƙulla alaƙa wadda za ta tamkar wato tamkar take zama uwa ɗaya uba ɗaya. Tun bayan raba gari da jamhuriyar Nijar ta yi da ƙasar Faransa, za a iya cewa Nijar ɗin ke ƙara ƙarfafa alaƙa tsakaninta da ƙasashen Afirka. Yanzu haka dai Janar Tiani Abdurrahmani, shugaban rundunar sojojin Nijar wadda ta kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, a lokacin da ya isa wato ƙasar ta Mali kenan, inda shugaban ƙasar na Mali ya tarbe shi a airport, filin sauka da tashin jirage da ke ƙasar ta wato Mali a birnin Bamako. A yau ɗin nan dai za a iya cewa Janar Tiani Abdurrahmani ya samu kyakkyawar tarba daga shugaban ƙasar na Mali da wasu fitattu manya-manya daga cikin jigajigan hafsoshin tsaron ƙasar. Kuma shugaban na Nijar ya samu rakiyar wato Firaministan ƙasar ta Nijar, Mr. Lamine Zeine, da sauran fitattun wato jagorori na wannan tafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Muna tattaunawa dangane da ziyara ta musamman da Janar Tiani Abdurrahmani ya kai a ƙasar ta Mali. Ziyara ce kuma mai matuƙar muhimmanci wadda za a iya ce za ta inganta tsakanin ƙasashen guda biyu, Nijar, Mali har ma da Burkina Faso. Wannan dai a ziyara za a iya cewa an yi ta ne sakamakon wani haɗin gwiwa da ƙasar ta Nijar za ta yi da ƙasar Mali. Kuma ziyara ce da ke zuwa daidai gaɓar da Nijar ke ƙoƙarin buga kuɗaɗen kanta. Kamar yadda rahoton mu ya zo muku na cewa ƙasar ta Nijar na ƙoƙarin buga kuɗaɗen kanta domin dogaro da kanta ta hanyar daina yin amfani da kuɗaɗen sefa na jamhuriya wato ƙasar Faransa. Ana dai ganin buga kuɗin da Nijar za ta yi shine zai ƙara tabbatar ma duniya cewa ta samu 'yancin kanta. Kuma ana sa ran haɗin wato gwiwa zai taimaka ta fuskokin da za a yi haɗin gwiwa, ma'ana za a haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin ƙasar Mali da kuma ƙasar Nijar wajen ƙara dangantaka, alaƙa da kuma ƙarfin soji a yankunan Sahara. Wannan dai ba shine karon farko ba Nijar ɗin za ta haɗa kai da ƙasar Mali ko kuma Burkina Faso. Sai dai kuma wannan shine karo na biyu da ake ganin cewa dangantakar da za a ƙulla tsakanin rundunar sojin ƙasar ta Nijar da kuma ta wato Mali za ta taimaka ƙwarai da gaske. An yi ittifaƙin dai ƙasar Mali tana ɗaya daga cikin ƙasashe a Afirka da suke da ƙarfin tattalin arziki, wa'ana musamman ma a ƙarfin soji. Wanda aka cire ƙasashe irin su Najeriya, ƙasashen da wato Faransa ta yi mulkin mallaka. Za a iya cewa ƙasar Mali ita ce a yanzu haka kusan kan gaba, wacce za a iya cewa dai alaƙar ta da ƙasar Nijar ɗin zai taimaka.